Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da littafin Haƙuri Na Ya Ƙare na marubuciya Maryam bin Abdulrazak Salis, wato Ummu Mashkur, marubuciyar Suhailat ba a san macito ba sai miya ta ƙare, ruɗin shaiɗan, sai kuma yanzu take mai gabatar mana da Haƙuri Na Ya Ƙare. To mai sauraro, idan ba mu manta ba, a labari da ya gabata mun karanta ko in ce mun saurari page 5 and 6, that is part 3. So yanzu ga ci gaba part 4, that is page 7 and 8. Shiru nai mata, ta ƙaraci mitarta, ta yi shiru. Daga lokacin bata ƙara bani gwajin magani ba. Baban su Mujahid mutum ne mai mutunci da sanin ya kamata, sai dai matsalarsa ɗaya ce, duk abin da matarsa ta shirya masa baya tsayawa dogon bincike, haka zai yadda. A gaskiya ban taɓa zargin Goggo tana zuwa wajen bokaye ba, don ko kaɗan babu wata alama da take nuna min hakan. Mafi yawancin waɗanda suka san abin da yake faruwa suna cewa ba haka Goggo ta bar Mujahid da babansa ba, sai dai ni ko kaɗan ban yadda da hakan ba, saboda a gidan nake zaune, sannan idan tana yi ko yaya ne sai na gane. Na yadda dai ta iya kissa da kisisina, sannan kuma ta samu ɗan mai biyayya ne. Muna cikin irin wannan zama sai ga wani ɗan ƙanwar baban su Mujahid, Jafar, mutum ne mai wasa da dariya gami da bargwanci, direban babbar mota ne irin waɗanda suke lodin mai daga Legas zuwa sauran garuruwan Najeriya. Ba shi da kowa a garin sai yayan babarsa, wato baban Mujahid. Gashi ya samu wata yarinya zai aura. Gashi ya samu wata yarinya zai aura. Gashi ya samu wata yarinya zai aure ta, ogansu ya yi mishi komai. Da har an kai kuɗin, don har an kai kuɗin an ma sanya rana. Kasancewar shi aure dole sai an yi bincike, hakan ta sa ya nemi unguwar da yayan babarsa yake. Bayan duk ya yi musu bayanin abin da yake tafe da shi, take suka yi shawara akan za a bashi wurin zama ya gyara ya kawo matarsa. Nan da nan aka fara aiki a gidan, kasancewar yana samun kuɗi ba laifi. Tuni aka gyara ɗakin da ke kusa da nawa, kenan an sanya ni a tsakiya. Aka fitarwa da Habib shago da sauro, su kuma shago ta sauro, su kuma su Samira suka koma ɗakin da ke kusa da na Goggo, wanda shine falon da ake ce za a ba wa su Jafar. Jafar ya yadda da su sosai, hakan ta sa hatta lefensa Goggo da ƙanwar Mujahid maman Amira ne suka haɗa, haka zai ɗauki kuɗi mai yawa ya basu su tafi kasuwa. Gaskiya a lokacin sun samu kuɗi, duk da cewa an siya masa kaya masu kyau, amma dai sun samu rabonsu. Duk lokacin da ya dawo daga Legas yana zuwa ya ga yadda abubuwan ke tafiya. Akwai wani zuwa da ya yi aka nuna masa kayan lefen nasa, sai ya ga bai ga les ɗin da aka nuna masa a baya ba. Da yake shi mai magana ne, musamman yadda yake turo kuɗi masu yawa, hakan ta sa ya dubi Jamila ya ce, wai ni kam ina les ɗin nan ne? Kallon juna suka yi kafin Goggo ta yi saurin cewa, ai yana nan, bari na aika a karɓo maka, Habiba ce ta karɓa, wai za su siyo irin shi. Da haka aka bar maganar, sai bayan sun tafi masallaci Jamila ta kalli Goggo tare da cewa, amma dai Goggo kin san les ɗin nan baya nan, kin yi biki da shi, yanzu idan ya kuma tambaya fa? Bata bata amsa ba, ta kalle ni tare da cewa, Zahra'u, ɗauko mana aron leshin ki na lefe, tun da kalar su ɗaya, ke sai a siyo miki shi daga baya. Ba tare da musu ba na je na ɗauko mata. Kafin karɓar les sai da ta karɓi atamfofi uku da sunan rance, kuma har lokacin ba a siya min ko ɗaya ba. Ɗayar ma cewa aka yi baba ne ya ara da zai tafi garinsu ya kai wa ƙanwarsa. Kayan kwalliya na kuwa tare da su Samira muke amfani da shi. Duk lokacin da na tafi unguwa na dawo sai na ga ba daidai ba, saboda Goggo ba ta yadda na Saboda Goggo bata yadda na dinga kulle ƙofa ba, a cewar ta ban yadda da su ba. Ai kuwa Samira ta shiga ta yi min bincike son ranta, kuma Idan na ga ba daidai ba, ban isa na yi magana ba. Ko da su Jafar suka dawo daga masallaci aka nuna masa list, duk da cewa ya so ya gane ba nasan ba ne, amma dai bai nuna ba. Haka lokacin kai lefe, mu ne muka kai, aka sanya biki sati 4. Su Goggo sai farin ciki ake, an samu dama. Abin hannun Jafar bai rufe masa ido ba. Haka idan ya dawo daga Legas zai kawo mana kaya kala-kala kamar su doya da manja da gawayi da dai sauransu. Lokacin biki ya zo, gidanmu shi ya zamo tamkar gidansu Jafar. Komai da iyayen miji ke yi a gidanmu aka yi taro sosai. Aka yi, ‘yan uwansa duk sun zo. Haka aka gama komai aka kawo amarya. Nan fa aka haɗa mu da ni da amarya tamkar kishiyata akan mu zauna lafiya da juna. Ni ce babba na riƙe girma na, ita kuma ta zauna da kowa lafiya. Haka dai kowa ya watse aka bar mu daga mu sai sauran 'ya'yan goggo waɗanda ba su tafi ba sai gobe da safe. Su ma washe gari kowacce ta tafi gidanta. A lokacin ciki na ya shiga wata na 7 kenan. Abin da Habib ya tsira shine zuwa wajen amarya Hafsa suna hira tamkar yadda muke da shi a baya. Ni kam tsakanina da shi sai kallon banza. Na sanya wa raina ni ma zan nuna masa daidai nake da shi. Bana shiga kowace irin harkarsa. Idan yana waje bana yadda in ji. Dama shi ma idan ya ganni a wuri baya zuwa. Sannan na koyi ɗabi'ar gilla masa harara zarar tsautsayi ya sa mun haɗa ido da shi, kamar yadda shi ma yake min. Sai kuma ya fara jin haushin hararar da nake ramawa. Rannan ya samu gwaggwai shi wallahi zai iya zane ni idan ina hararsa. Saboda tsabar san kai irin na goggo, wai kuma ni za ta yi wa faɗa. Bayan duk ta san shi irin abin da yake min, ko da yake gaskiya in dai akan irin al'amari na da shi ne, sun yi matuƙar ƙoƙari wajen tsawatar masa, musamman akan mummunar gabar da yake yi da ni. Sai dai sam ya ƙi haka. Gwaggo ta yi min faɗa wai har da cewa idan ta ƙyale ni da shi zai iya zane ni. Saboda a zauna lafiya sai na daina. Kuma fa duk wannan abin da yake faruwa ban taɓa yaji ko na faɗa a gida ba, saboda ba da mijina nake yi ba. Matsalata da mijina ɗaya ce, rashin ƙwatar min ‘yanci. Bayan haka kuma Allah ya yi ni bana son fitina ko kaɗan. Idan bana son fitina ko kaɗan, ina da sanya abu a rai wanda ko tsakanina da Mujahid idan muka samu saɓani sai in daɗe abin yana damuna. Na lura dai yin gaban tamkar a jininsu yake, don ko shi idan na yi masa laifi ba zai kira ni ya min faɗa ya nuna min laifina ba, sai dai kawai na ga ya share ni ya daina kula ni. Haka zan ta bin kansa ya faɗa min abin da na yi masa, amma wallahi sai ya ga dama zai faɗa min. Wani lokacin ma shi ne zai min abu kuma ya ɗauki fushi da ni, amma haka zan bi shi na ba shi haƙuri saboda ni ba na son na samu matsala da kowa. To mai sauraro, ina ga duka-duka a nan na kawo ƙarshen part 4, wato page 7 and 8. Insha Allah za mu ɗaura muku ci gaba. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al-Amin, mai gabatar muku da fassarar shirin Tarkon Ƙauna. Kada a manta da ci gaba da danna mana subscribe idan ya kasance wannan ne zuwanku na farko kan channel namu na Atwa TV. Idan kuma dama kuna a tare da mu tuntuni, so abin da muke buƙata gare ku shine share, ku taya mu yaɗa ma'ana, sai kuma ku yi mana like. Idan kuma akwai kuskure cikin al'amuranmu, kuna iya ajiye mana comment, sannan ku ba mu dukkan wani shawarwari za mu ɗauka kuma za mu yi amfani da shi domin farin cikinku mu shine buƙatar mu. Ina muku fatan